Farwa'a binti Washiq. Har tsaran su ina iya baka, ma'ana na shekaru shekaru haka. Budurwa, bazawara, santagawawa, an gane ko, shakala. To wannan su ne kenan. To in ba dai akwai su dai, akwai wanda suka wuce wannan duka haka ne. Kowace kuma da nau'in sadakinta. Wani ƙauye ne kawai na taɓa jin abin mamaki. Wai su a wajensu bazawara ta hi budurwa kuɗi. Bazawara ta hi budurwa tsada a wajensu. An gane da kyau ko? Kuma ƙauyen na je da kaina ƙauyen, kuma asalin ƙauyen akwai yayar ma'aifiyarmu da take aure a can, yayar ma'aifiyarmu da take aure a can. Su ke gaya mini wannan labarin. Su bazawara a wajensu ta hi kuɗi fiye da wa, fiye da budurwa, amma ba kowace irin bazawara ba. An gane ko? Mafi yawanci santagawawa. Santagawawa ita ce matar da aka aura ba ta aihu ba aka rabu da ita. Wa awwawa mijin da ya sake ta bai bata aihu ba. An gane ko? Bai hidda haƙƙinsa ba, in ba wauta ba za ka sako mace baka aihu da ita ba, baka hidda zakka ba. To shine wautar da ake cewa. Jayyid. To kenan kowanne da adadin abin da za ku gani, budurwa jikka kaza ake kamata, bazawara jikka kaza, wannan jikka kaza. To ita wannan sai a diba yayi matsayin da wa matsayin ta yake, in budurwa ce kenan an san ga adadin irin abin da ake kama irin ta. Fararen mata ga abin da ake kama musu, mara kyawu gajeru ga abin da ake kama musu, masu jiki sirarrai duka wannan an gane da kyau ko? To wannan haka za a kaddara. Kenan za a kaddara irin sadakin makamantanta. To na gaba ya ce bayan wannan kenan za a bata sadaki ko a kaddara. Na biyu kuma za ta yi idda. An gane ko? Tunda dai an ɗama aure dan bai shiga da ita ba shi ke nuna ba matar shi bace. Na uku kuma sannan za tana da me? Tana da gado. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ita ɓangaren kuɗi abu biyu za ta kwasa, sadakinta da kuma me? Da kuma gadonta. Wannan shine kenan. Kenan bayan Ibn Mas'ud ya yi wannan hukuncin sai aka samu ɗaya daga cikin sahabbai na nan da ake ce ma Ma'aqil. To shine Ma'aqil sai ya ce kai irin hukuncin da manzon Allah ya ma wata ƴar uwanmu. Sai Ibn Mas'ud ya ji daɗi domin ya dace da me? Da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin ulama'us sahaba, maluman sahabbai. Mala ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi Allah ya dada shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah ya ce, man a'ta fi sadaqi imra'atin sawiqan, duk wanda ya bayar game da sadakin wata mata sawiqan, sawiq wani nau'i ne na abincin Larabawa, an gane ko, kaman gari ne haka, ana nike shi, ana sa mishi nama da ciku a ciki sai ya bushe, an gane ko, sai ana jiƙa shi da ruwa sai ya kumburo, kamar yadda kusan garin rogo haka yake yi, amma sai dai shi na daban ne domin akwai busasshen nama a ciki. Shine sawiq. Duk wanda ya bayar da sadaki game da wata mata na wannan garin na sawiq, aw tamran ko dabino, faqad istahalla, to ya halatta, ma'ana wannan sadakin yayi. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa ashara ila tarjihi waqfihi, sai dai ya nuni akan cewa magana mafi inganci hadisin mawqufi ne, ma'ana magana ce ta Jabir bin Abdullah, ba magana ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan yana iya ɗaukan hukmul marfu, qawlu sahabi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmur raf'i. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Abdullah bin Amir ibn Rabi'a, daga Abdullah dan Amir dan Rabi'a, an abihi, daga ma'aifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah ajaza nikah imra'atin, ya halatta auren wata mata ala na'alaini, akan takalmi guda biyu. Da larabci akwai anna'al, akwai alhidha. Anna'al shine duk takalmin da yake da hanci baya ruhe ijiyar kafa. Alhidha su ne duk takalmin da suke ruhe ijiyar kafa. An gane ko? Matukar takalmi suna ruhe kafa har zuwa ijiyar ta, to ana ce musu alhidha, kubuttai kenan.